Bawan Allah, ya sunanka?
Sunana Idris Muhammad.
Shekaranka nawa?
27.
Kana da aure?
Ina da aure.
Matanka nawa, 'ya'yanka nawa?
Mata na biyu, yarinya na ɗaya.
Kai dan ina ne?
Ni dan Badaromu ne.
Ina?
Badaromu.
Wane jiha, wane ƙaramar hukuma, wane jiha?
Ganjuwa Local Government, jihar Bauchi.
Jihar Bauchi. To, ga ka a ofishin 'yan sanda na B Division da ake ce ma Central ko Township nan cikin garin Bauchi.
Na.
Me ya kawo ka?
An zo akan satan mota ne.
Wa ya saci motar?
Mu ne muka saci mota. Mu ne.
Kai da wa?
Muna da yaran ka da wasu ma ban san su ba gaskiya.
A yaran ku?
Eh.
Amma duk suna aiki ƙarƙashin ka?
A'a, ina aiki a ƙarƙashin su ne.
Kana aiki ƙarƙashin wasu?
Eh.
To, ya a wani lokaci kuka saci wannan motar?
Wannan mota dai Daga Abuja ne zuwa Kaduna.
A kuma ina? Kuka sace ta?
Eh.
A wani rana?
Ranar Alhamis.
Ya aka yi kuka saci motar?
Mun kira direban ne akan zai ɗauko mana aure.
Daga ina zuwa ina?
Daga Abuja zuwa zai je Kaduna ya ɗauko mana ya dawo mana da shi Abuja.
To, sai kuka yi ya kuka kwaci motar? Da bindiga ne?
Eh, suna da bindiga su wayancan da muka je muka samu.
Su suwa?
Su abokanan aikin.
Sai aka yi suna da bindiga daidai ina kuka ya kuka yi mishi?
Kuyelo.
Kuyello?
Eh.
Ya kuka yi mishi?
Daga nan sai aka kama ni, ni da shi dukanmu.
Na.
Eh.
Ci gaba.
Daga aka kama mu dukanmu, da aka tafi da mu sai aka raba mu.
Sai aka?
Sai aka raba ni, ni da shi. Sai aka tafi da shi daban, ni ma sai aka tafi da ni daban.
To, waye mai gidan kan a aikin?
Haruna.
Ok, da ka ɗauki motan, ina kuka je da ita?
To, wani takwarana ne shine ya ɗauko motan ya kawo ta Bauchi.
An sayar ne?
Eh, an fara ciniki akan da a sayar, kuma cinikin bai yiwu ba.
To, in an sayar, nawa ne naka?
A ai ba sayar ba tukunna, kuma ba mu yi wannan percentage ba.
Eh, amma a ƙa'ida ya percentage ne yake zama in kun samu irin wannan harkar?
Ai ba mu taɓa yi ba, ni dai da ni ba a taɓa yi ba ranka dai, wannan shine karo na farko.
Eh, to wace irin sata kuke bayan na mota?
A'a, ban taɓa ba wallahi ranka dai, wannan dai shine na farko.
To, ga ka a hannun 'yan sanda, wane irin nadama za ka yi?
To, da dama kam ni dai wani yanayi ne na shiga ya sa ni na shiga wannan abun, kuma insha Allah daga wannan da iznillahi ni ba zan sake ba in Allah
Yanayin da ya sa ka shi ya sa kuma kuka saka mai motan a wani yanayi a bisa yarda da ku.
Eh, haka.
Sannan yanayi ta haka ake fita yanayi ko ta dogara ga Allah ne mun na kai da addu'a?
Dogara da Allah ranka dai.
Ya sunanka kace?
Sunana Idris Muhammad.
Assalamu alaikum dan uwa. Barka da yamma. Ko za ka yi faɗa min sunanka?
Alaikum salam. Sunana Idris Zakari Baba, amma an fi sani na da Baby Pilot a Abuja gaba ɗaya.
Baby Pilot, akwai gudu da mota kenan. To, masha Allah, Baby Pilot, ga ka a ofishin B Division na 'yan sanda da aka fi sani da Township ko Central a cikin garin Bauchi, wanda ke ƙarshen rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi. Ga ka kuma jikin wannan mota. Me ya faru?
Abin da ya faru, wani ne ya yi chartering ɗina daga Abuja zuwa Zaria, hanyar Damari, kusa da wani gari ana ce mai Kuyello. Suka yi kidnapping ɗina, sannan su kuma suka ƙwace min mota. Na biya ransom na miliyan 3, sannan kuma suka sake ni.
Bayan ƙwace mota kuma aka karɓi ransom?
Sun karɓi ransom na 3 million.
To, da wani abu ya faru, ya ka ji a rayuwanka? Ka sa tsammanin samun motanka da kuɗaɗenka a ce sun dawo?
Eh, da abin ya faru gaskiya na ji ba daɗi a cikin raina, amma sai na bar wa Allah komai. So cikin ikon Allah na yi recovering ɗin moto na, kuma ban yi tunanin zan yi ba, amma na gode ma Allah kuma na gode ma.
Ya ka ji da aka ce gashi an kama ta a jihar Bauchi inda ba nan aka aikata laifin ba?
Gaskiya na ji daɗi sosai ƙwarai da gaske, kuma na yi appreciating na A Division na Township, Bauchi State, don gaskiya sun yi min ƙoƙari. Tun a ranar da aka ce an ga mota na Muka zo Bauchi, yanayin da suka sa ƙarfi da DPO ɗin da DCO ɗin duka, yadda suka haɗa kai suka yi aiki, abin ya yi min daɗi sosai, saboda shi DPO karan kanshi ma ba wai ya zauna ba ne, ya fita yana ta kai kawowa sai da ya tabbatar cewa an ga motar nan.
To alhamdulillah, zuwa yanzu mutane na aka kama masu hannu a cikin wannan laifi da aka maka?
Zuwa yanzu mutanen da dai aka kama cikin waɗannan abubuwan, ina tunanin za su kai 10.
Wato ka yadda cewa 'yan sandan jihar Bauchi na aiki?
Gaskiya na yarda.
Shi sa muke faɗakar da jama'a cewa Bauchi waras da idon ku. Idan kun ga wani abu, ku ce wani abu da 'yan sanda su yi wani abu. Ga mahaifinka nan ya ce shi ma yana son ya godiya ma 'yan sanda saboda farin cikin ceto ɗan shi da aka yi cikin wannan hali na sama mushi motar shi, wanda ya san kawai an cire rai shi ke a rayuwa dai, wannan ya wuce. To baba, me zaka ce?
Sunana Aliyu Umar, baban mai gidan wannan Zakari wanda aka kidnapping nashi da mota. To ni dai takaitacce, wannan jami'an tsaron Bauchi, musamman ma a wannan division na wannan Bauchi, wannan DPO da mutanensa, Allah saka musu da alheri, saboda mun fi da tsammani yaron ma da motar kwata-kwata. To amma da taimakon Allah, da ƙarfin Allah, da ƙarfin ikonsu, yawa rundunar 'yan sanda na division Township kusa da masallacin Sheikh Dahiru Bauchi, gaskiya muna godiya, musamman ma wannan DPO da yaransa sun cancanci yabo. Kuma muna kira ga gwamnati a kara bawa jami'an tsaro 'yan sanda ƙarfin gwiwa akan irin aikin da suka yi, a faɗarkarwa sauran jihohi su tsaya irin yadda 'yan sandan Bauchi, musamman irin wannan DPO da suka tsaya suka sadaukar da rayuwarsu suka cito mana mota da yaro na hannun mutane na. Babu abin da zan iya cewa sai dai godiya, sai dai godiya, alhamdulillah.
So abokina Idris Zakari Baba Baby Pilot, ga kinka a madadin kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Sani Omolori Aliyu Amina PSC Daga, yana taya ka murnan ceto motanka da aka yi da kuma ba da tabbacin kuɗin kama miliyan 3 sai sun fito in Allah yadda. Ya ce a miƙa maka makullin motanka na ka je ka ci gaba da zirga-zirgar nema ma iyalinka da iyaye abinci.
Na gode sosai, Allah shi saka da alheri.
Amin, amin. Bauchi waras da idon ku. Suna na SP Nafi Habib, jami'in hulɗa da jama'a 'yan sanda na jihar Bauchi.